Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan a community namu na YouTube channel mai albarka, wato Crypto Tech and TV. Da yawan mutane suna aika mana saƙon tambaya da kuma wasu abubuwa da suka shafi a Pi Network, wanda muka ce insha Allah za mu yi ɗan bidiyo mu sanar da mutane abin da yake ciki dangane da listing ko kuma in ce launching na Pi Network. To alhamdulillahi, mutane da yawa suna cewa za a yi listing ɗin ko kuma za a yi launching ɗin Pi, suke tambaya. To shin menene gaskiyar wannan batu? To a yau za mu yi magana ne akan wannan batu da ya shafi Pi Network dangane da batun listing ko launching. Ala kulli halin, duk lokacin da Pi Network za su yi abu, suna sanarwa a shafuffukansu wanda ya shafi akwai kamar YouTube, sorry, a dashboard ɗinsu kamar nan gurin kenan. Akwai kuma abin da ya shafi Telegram group nasu, nan ma suna sakin update. Za ka ga idan ka shigo wallet ɗinka za ka ga sun yi update. Kamar yanzu nan gun ban manta ba, in ban manta ba, a November ne 25 sun saki wannan bayanin a dangane da 29 million engaged pioneers. To shin menene kuma gaskiyar batu akan listing ɗin ko kuma in ce listing? To abu na farko dai wanda yake mining ɗin Pi, abin da ya kamata ya sani shine cewar kuskure na farko da mutum zai yi shine rashin yin mining na Pi Network. Me yasa na ce kuskure na farko da mutum zai yi shine akan rashin mining na Pi Network shine a lokacin da aka yi mining ɗin Bitcoin, shine cryptocurrency na farko wanda aka fara mining ɗinsa. Kuma an yi mining ɗin Pi Network, an yi mining ɗin Bitcoin ne a cikin computers. Su kuma Pi Network sun ba da dama mutum zai iya yin mining na Pi a cikin wayarsa, wanda a lokacin da aka yi mining ɗin Bitcoin akwai wasu resources wanda dole mutum sai yana da shi. A kwamfuta mun sani cewar a musamman ma a wancan lokacin tana da daraja sosai, ba ma kamar yanzu ba. Amma mutane suka daure suka yi mining. To ina ga kai a ce wayarka da ita ce ta zama kamar abokiyar rayuwarka, a ce mining ɗin Pi ba za ka yi shi ba. Wanda bai wuce shiga Facebook ɗinka ba ka danna, ko kuma dandalinka na WhatsApp inda za ka je ka yi ta fira da abokanka. Kuma shi wannan mining ɗin Pi ɗin baya wuce duka sakanni, cikin sakanni za ka zo ka dangwala ka fice. To sai kuma kuskure na biyu shine da mutum zai yi shine ya sa a ranshi cewar wai ya damu da price ɗin Pi Network akan nawa zai fito, nawa zai fito. A tunanin price na mining na Pi Network ba shi ba ne abu mai muhimmanci a game da abin da mutum ya kamata yi. Abin da ya kamata mutum ya yi kawai ya mai da hankali shine ya yi mining ɗin. Shi amfanin mining ɗin, da lokacin da aka ce idan misali aka ce an yi listing ko kuma an yi launching na Pi Network, ko a daraja nawa ya fito, kai ne da riba. Saboda kyau ka yi shi ne misali abin da ka ɓata data wayanka sai kuma lokaci, duk da mun san lokaci wani abu ne mai girma. To amma ba shi ba ne ba misali, tunda ko da da mining ɗin Pi ko babu mining ɗin Pi, lokacin ka zai ƙure kuma za ka ci lokaci. To abu dai mai mahimmanci kamar yadda na faɗa shine mining ɗin Pi Network ɗin. To kar a gaji da ni dai, ina so ne in ɗan yi mana shimfiɗa akan wani abubuwa kafin mu je ga yin wancan batutuwan. Ina so ne in ɗan faɗakar da mutane a dangane da shi wannan mining na Pi, wanda wasu suna yin mining ɗin ne ba tare da sun san me suke mining ba. Alhamdulillah kuma wasu sun fahimci ya tsarin yake. Kar mutum ya damu da menene asalin darajar da zai fito. Kamar yadda na faɗa, abin da ya kamata mutum ya yi shine ya yi tunanin cewar yanzu misali idan Pi Network ya fito kuma ya fito a wata daraja, babbar daraja, kuma mutum bai mining ba, to a wanne sahu mutum zai kasance? Mutum dole zai ciji yatsa ya ce dana, dana, dana sani, dana sani, dana sani. Shi kuma misali wanda ya yi mining kuma aka samu wani akasi, aka samu wata ƴar damuwa, Wani dalili ya sa ba a yi launching ba, ko kuma maganar Pi Network ta watse ko kuma ta lalace. To abin da dama mutum ya kamata ya sa a ransa, idan bai sa daman kwaɗayin a nawa za a yi launching ɗinsa ba ko kaza, kawai yana yi ne saboda tsaro. To ka ga idan an samu irin wannan matsalar ba zai damu ba. Ko da zai damu, damuwarsa ne ta lokacin da ya ɓata ya yi kuma ba a yi mai wani abu wanda shi ya ji daɗi kawai shi ne. To amma kar mu manta da cewar Pi Network akwai abubuwa da dama waɗanda suke tattare da Pi Network. Na farko shine kamar misali abin da ya shafi followers ɗinsu, ko in ce holders. A yanzu dai a duniyar crypto dai ban san ni ba ko akwai wani cryptocurrency wanda yake da node holders mutum miliyan 29. Mutum miliyan 29. To kuma shi a har kullum a magana ta cryptocurrency, abin da yake taimakawa wajen security na blockchain, kowane irin blockchain ne, da kuma saurin transaction yana da alaƙa da yanayin holders node kenan. Yanayin transaction da ake da shi da kuma holders ɗin da suke da shi. Wannan holders ɗin yawansu su ne za su sa security ɗin wannan blockchain ɗin ya zama security, yana da strong security. Bayan haka kuma za a samu speed na transaction. To wannan abubuwan duk Pi Network sun haɗa shi. To ina kuke tunani za su bari irin wannan damar ta kuɓuce musu a ce ba za su yi wani abu a kai ba? Yanzu misali, a kuɗin da za a yi in mutum ya yi creating ɗin token ɗinsa, musamman ba ya yi blockchain. To abin da yake buƙatar ya samu da yawa su ne members, ko in ce holders. To a garin neman holders ɗin nan zai kashe wasu maƙudan kuɗaɗe wajen yin promoting. To kun ga a nan ya kaɗai misali Pi Network za su iya sa wannan kuɗin promoting ɗin, sai su sa mai liquidity, su ɗauko kuma wani ƙari su sa liquidity. Masu siyarwa su siyar, kuma masu siya su kuma da ke yanayin yayi popular su zo su siya. Saboda za su duba wasu feature wajen ɓangaren security da kuma fast transaction da wasu abubuwa. Kuma da yawan blockchain za su zo suna ƙoƙarin ɗora nasu blockchain ɗin akan Pi blockchain. Wanda a wannan idan za a zo a ɗora block, mutum zai creating ɗin token ɗinsa akan wannan blockchain ɗin na Pi. To dole fa yana buƙatar ya je siyo Pi Network, ya nemo Pi Network. To kun ga tun daga nan an fara amfani da Pi Network. Wasu suna siyarwa, su kuma wannan masu siya saboda case use ɗinsa za su zo su rinƙa siyan shi ana siyarwa. To haka har ya zo wanda suke da shi nasu su sai da shi ya ƙare. To ba wannan ba. Bayan haka a mai Pi Network lecturer ne a makarantar wannan Stanford University. Wanda wannan makarantar kusan tana ɗaya daga cikin makarantu waɗanda ake ma koya ilimin blockchain technology. Kuma mutum ne wanda yake sananne, wanda ba zai yi wani abu ba wanda zai ɓata future sa, wanda gaba in yana so ya amfani da wata future tashi ta lalace. To kuma ya za a yi wanda mun san turawa sun san menene mahimmancin community, mutane, jama'a. Mutane rahama ne, wanda da su kaɗai in kana da members ba ƙaramin jin daɗi ba ne ba. Za ka yi abubuwa ne da yawa wanda za ka samu kuɗi da su in dai har kana da mutane, jama'a. Yanzu iya kaɗai ace zai sayar da wannan application da muke mining, saboda yawan adadin mutanen da suke amfani da shi, ba ƙaramin kuɗi zai siyar ba in shi kaɗai ma zai siyar. To kun ga yin mining ɗin Pi wani abu ne wanda yake da muhimmanci. Kuma abu na ƙarshe, kamar yadda nake magana cewar dukkan wanda zai yi mining ɗin Pi bai kamata ba a ce yana sa wani buri ya ce dukkan wani abun shi akan yana kan Pi, sai Pi ya fito zai yi wannan abun. Amma kana da shi ka taƙaita, kuma kar ka ce wai dole dole wannan abun da kake tunani zai faru, wai daraja kaza ko kaza, dole wannan abun ne zai faru. Kai dai kawai kai mining, ka yi addu'a. Bari mu je kuma akan batu na launching da za a yi na Pi Network. Da farko abin da ya kamata mutum ya sani shine in duk inda ya kamata ka rinƙa duba update na Launching ko wani abu ko kuma makamancin dukkan wani information da kake so, ka rinƙa duba nan dashboard ɗinsu. Ka rinƙa duba dashboard ɗinsu domin ka rinƙa samun sahihin labari. A magana ta kuma gaba shine a ina a ba ita duk lokacin da aka ce za a yi launching ko listing ɗin wani abu, aka ce on December. In dai har ba wai masu ci abun nan bane ba suka ma specific date, suka ce 1 ga wata ko kuma 2 ga wata ko kaza ga wata. Kar ka yi wai tunanin cewar wai wannan wai da rana ta shiga ko kuma wata ya shiga na wannan, wata ya shiga na watan da aka ce December ko January ko February, kawai ka ce a'a, kai ala kulli halin ala dole dolen dolen ka a ranar 1 ga wata za a yi launching ko listing. A'a, ba haka ake nufi ba. Shi idan aka ce za a yi launching abu kaza a December ko January ko February, to in dai ba wai masu abun bane ba suka ce ma 1 ga wata ko 2 ga wata, ba wai ana nufin wannan rana 1 ga watan ba a nan za a yi. Sai dai ka jira su har lokacin da suka saki information na batun wannan listing ɗin ko kuma launching, to shine za ka samu guarantee na ranar da za a yi. To har yanzu dai Pi Network ba su fitar da specific date ba. A officially sun ce 1 ga wata za a yi na watan Disamba za a yi launching ɗin Pi Network. Kuma ga white paper nasu nan ma, bari mu je mu shiga mu gani me za su ce a ciki. Shin akwai batun launching ko kuma akwai batun listing na Pi Network? Bari mu shiga. Za ka zo ka shiga nan gun, ka taɓa wannan gun da aka sa yanka yanka, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ya buɗe, abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka taɓa white paper nan gurin. Idan ka shiga white paper nasu, sai ka janyo, ka janyo, ka janyo, ka janyo har sai ka zo road map nasu. To kun gani, ga road map ɗin nasu. Yanzu wannan abubuwan mun wuce su. Yanzu muna wannan phase 2 testnet ɗin. Idan kuka zo kuka duba, za ku ga bayanan da suka yi. "Before we launch the mainnet, the node software will be deployed on Pi YYY day." Gashi in ka shigo zai ka tsaya ka karanta saboda ba ma son bidiyon ta yi nauyi. Gashi kuma wannan shine phase 3. A wannan phase 3 ɗin za a yi launching na Pi Network. Kun ga gashi kamar yadda suka abun nan. Ba wani guri da suka yi specific ɗin date na cewar za a yi launching ɗin Pi a wannan rana ta 1st December. Kun gani, babu wani date, babu wani month, babu wani. Kowanne irin lokaci za su iya launching, za su iya yin daren yau ma in suka ga dama, in suka ga dama sai gobe, in suka ga dama a wannan watan 15 ga wata ko kuma dai makamancin haka dai. Allahu a'alam, su suka sani tunda ba su fitar da specific ba. A yau za su iya sanarwa su ce sun je phase 3 mainnet kuma sun yi launching, sun yi komai. Kawai abin da ya rage washe gari in suka ga dama su ce za su yi launching ɗin ko kuma za su yi launching ɗin a exchange. Wannan shine dai takaitaccen bayani a dangane da batun listing na ko kuma launching na Pi Network. Abin da ya kamata ka yi kawai shine ka yi mining ɗinka, ka yi addu'a Ubangiji Allah tabbatar da alkhairi. Idan ya zo da alkhairi, addu'a nan da aka yi shine Allah zai sa ma abin albarka kuma a ci moriyarsa. To masha Allah, idan kai sabo ne wannan YouTube channel ɗin, ka danna mana subscription, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun wasu bayanai da kuma sabbin update wanda za mu riƙa ɗorawa. Mun gode da irin gudunmuwar da kuke bamu, kuma za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci a dangane da harka ta cryptocurrency da sauran wasu abubuwa a muhimmai na technology insha Allah.